Allah. Ke, au, wata ma ga shigowa ta ba ashe.
Umma.
Me kike yi ne kike ta jagule-jagule da waya?
Wallahi Umma, ina chatting ne mu da classmate ina, akwai wani assignment da aka bamu zani. To shine muke tattaunawa.
To, kin ga ai dare ne yanzu, kamata yayi a ce kin kwanta. Saboda Allah da Annabi wannan hasken ma ai sai ya taba ido. Eh? Da Allah da Annabi ki yi ƙoƙari ki yi ki gama, kin ji ko kuma a gutsire mana sai gobe a karasa. Eh, ai dare mahutar bawa.
Haka ne Umma, to shi.
Na ji shiru ne na ce bari dai in zo in duba yaya me ka Allah dai ya kyauta. To ki taso ki baro ɗaki ki ji ko?
Alhaji, ya zami da kai, in jira ka gobe za ka zo?
Me zai hana, Fadila? Zan zo in ɗauke ki mana.
Ka tabbatar?
Na tabbata kuwa. Ba ki da wata matsala.
Shi ne, ba matsala.
Yawa. See you.
Alaikum.
Alaikum salamu. Ke. Daga ina kike?
Umma, daga gidan Sakina nake.
Gidan su Sakina. Kin je gidan su Sakinan, ita kuma ta taho yawon neman ki. Ke, babu wani alayin fa da zaki fa ni fa ki ɓoye min duk wani abin da zaki yi, kun ji da wani kurɗa kurɗa ki ta tafin hannuna kike, saboda ke ya ce a gurina, duk abin da kika yi zan gane. Shi to ba ma wannan ba, yanzu uban waye ya sauke ki a mota?
Umma, wani ɗan makarantar mu ne muka haɗu da shi, shine rage mu wani.
Dan makarantar ku ko? To ki ji tsoron Allah. In ban da ke kina ƴar yata ce, wallahi tallahi da abin da zan miki sai kin ji ba daɗi.
Wallahi Umma, da gaske nake miki, ki yadda da ni, duk abin da nake faɗa miki gaskiya nake faɗa miki.
Kai da Allah gafara ta, ki min shiru. Duk sanda aka yi magana kin san yadda zaki ki kwaci kanki. Eh, da an yi magana za a kama ki da laifi sai ki kubce. To baki isa ba. Duk abin da kike ina kallon ki, kar nake kallon ki. Inda yadda na haifa ce yau, in ba sai na daddaka ta da wannan abun ba, Allah ya tsina. Amma ki ci gaba da yi. Wata rana in ba sai na kwankwamtsa miki abin da baki ji daɗi ba, za ki ji daɗi ba a jikinki ba, Allah ya tsina mu wuce miki ban guri. Munafuka. Ke da Allah dan kanki.
Yawwa, mama, dama ina so in gaya miki wata magana. Amma ina jin nauyin gaya miki ganin nan.
Ke ko wata irin magana ce har da zaki ji nauyi? Faɗi kanki tsaye abinki.
Dama magana ne akan Fadila.
To, faɗi abinki.
Wallahi Fadila, inda ake mutane suke kakkawo maganganunta, yau a ce an ganta a nan, gobe an ganta a nan da saurayi, su je can su je can, abin baya mana daɗi. Ba ma jin daɗi, kuma gashi ke kin ga ba haka ba, albasa dai bata yi halin ruwa ba.
Ai kuma kenan da kuke ƙawayenta ba kwa jin daɗi, barantana ni da nake uwa, ai dole ne. Ai dole ne duk ɗa na gari ba zai so ya ga nashi a cikin ƙawar shi ko kuma wata abokiyar unguwa haka nan a cikin irin wannan halin baka ji daɗi ba.
Gaskiya kuma kin ga albasa ba ta yi halin ruwa ba, tun da ke kin ga ba halin ki ba ne. Ke inda za ana yabanki bai kamata a ce ita ta kasance haka ba.
Haka ne, amma kin ga ai yar yata ce. Uwan mu ɗaya uban mu ɗaya da mahaifiyarta. Yar yata ce. Na ɗauko ta na riƙe ta, shine take neman ta tona min asiri. Kai.
Wallahi abin da ya baya mana daɗi.
To, ai sai dai addu'a. Ta kobi mumini ba?
Gaskiya. Addu'a ita ce makari. Allah Ubangiji ya shirye ta.
Amin, amin, amin. Allah ya shirya gaba ɗaya. Kullum 'ya'yan musulmi Allah ya shirya.
Amin ya Allah.
Na gode ke ma, kin ji ko? Na gode. Allah saka da alheri.
Ba komai, mama.
Allah ya ƙara tsare ku kuma. Kin ji ko? Na gode wallahi, wallahi na gode. Yawa. Kin gama aikace-aikace ne?
Na gama komai.
Har da wanke-wanken?
Komai na gama.
Sannu da ƙoƙari. Ina wai kice yake kira? Ko?
Hello?
Babbar yarinya.
Alhaji na kenan.
Kina ina ne yanzu?
Ah, ina gida mana, akwai labari ne?
Babba ma kuwa.
To ya ake ciki?
Kin ga abin da za a ki fito kowa mu haɗu, zan ɗauke ki a nan bakin plaza.
Wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu, Alhaji.
Gaskiya ko ba zan iya haƙuri har zuwa yamma ba. Yanzu kawai nake so mu haɗu da ke.
Ha ba Alhaji, wani irin yanzu? Kai da muka da kai sai da yamma za mu haɗu. Ka san fa Umma ba za ta bar ni in fita yanzu ba fa.
Ke ma dai kin san ba zan iya haƙuri ba. Gwanda ma kawai ki fito mu tafi. Mu daina magana ɗaya. Haba.
Ai me yasa kai ka cika jaraba ne? Jiya fa muna tare da kai har dare. Wai me yasa ba za ka bar ni na huta ba? Haba Alhaji, ban san ka da irin wannan abun ba, yanzu ne fa ka fara koya.
Ke kika ce ba wayayya ba? Ki san irin ƙaryar da zaki shirya mana. Eh? Haba da Allah.
Yanzu idan na ce zan fito ko mama ba za ta bar ni in fito ba, saboda ka san ma ba ta san halayena ba. Kuma ban san ƙaryar da zan mata fa in fito ba.
Kin ga nan da minti 30 mu haɗu a plaza kawai.
Shikenan, zan duba in gani. Bari in shirya in fito.
Yawa.
Yawa Umma, tun ɗazu Sakina take kira tana cewa wai mu je makaranta ana ta neman mu.
Sakina? Sakino! Makaranta? Makaranto. Ni za ki ba da sha-sha-sha? Sakina tana neman ki, to duk hirar da kika yi da banzan da ya bugo miki waya. Duk na ji ku. Kun haɗa shirin ku, wato ya kirawo ki za ku tafi ɓalɓalcewar ko? To ba inda za ki wallahi. Kuma ma barki ji, billahi lazi in abin da za ki ci gaba da yi min kenan a cikin gidan nan, wallahi zan mai da ke wajen uwarki. Ni za ki mai da sakarya? Eh? To tun kafin ki ga biri-biri ya ganki ne ni nan. Kin gane? Tafi guri. Munafuka. Sakina, almura. Ba shakka. Idan kika yi wasa wallahi tallahi zan mai da ke gurin uwarki. Wallahi ba zan iya ɗaukan wannan iskancin da kike yi mini ba. Ni za ki mai da sakarai? Wallahi tallahi sai ki koma gidanku. Lalle wannan yarinyar tabɗi.
Hello Alhaji.
Har kin zo bakin plaza ne?
An samu matsala wallahi babba.
Ya aka yi to?
Wallahi Umma ta gane.
To kin ga yanzu ya za a yi kenan?
Haɗuwan ba ta taɓa yiwuwa ba, sai dai ka bari gobe in na fito. Kawai sai dai in kira ka.
Ya kuma?
Alhaji, na ce ka yi haƙuri, gobe in na fito sai mu haɗu. Ina fitowa zan kirawo ka.
Gaskiya baby, wannan momin ɗin taki ta fiye yawa da yawa wallahi.
Ba fa ka da mutunci, maman tawa kake faɗawa haka? Alhaji, kawai zan kira ka idan na fito.
To, no problem. Sai kin kira ni goben kenan ko?
Wani.
Ke, lafiya? Lafiya Fadila, me yake faruwa?
Na shiga da matsala.
Matsala?
Na shiga da babban matsala, don Allah ki taimaka ni.
Ina yi shiru ya isa. Zan tafi mu biyu.
Ciki? Wata 5, Fadila? Ciki fa? To waye miki? Anas. To shi Anas ɗin ya san kina da cikin? Wani yunƙuri yayi don gani ya taimaka miki?
Babu yunƙurin da na je ma da maganar ma wallahi kora ta.
Hello? Ah, to ni ina ta jira, yake ciki? Okay. To ba matsala, kawai dai ayi hakan. Okay. To ba matsala, ba matsala. Me kin wani zuwa kin tsaya mutane aka?
Ka fi kowa sani.
Ke, bari in gaya miki. Kada ki mai da ni shashasha ban san abin da nake ba. Duk abin da kike akan idanuna ne ina gani. Kina zuwa ki yawon ki ki can ki can kina tabararwa akan kwalta, duk ina gani akan idona. Don haka ba za ki zo min da wani abu ki zo ki ce ki dora mu akan ba. Ki wuce ki tattara tun wuri tun kafin ma wani ya ji. Ki fita a gidan nan, kuma wallahi idan kika sake zuwa gidan nan, duk abin da na miki ke kika jawo. Haka na faɗa. Fita mana! Ba ki fita ba? Za ki fita ne ku kuma? Na shasha. Gama yawon kwalta ɗin kin zo ki ce za ki ɗora mutum abu?
Tabbas, Anas ya cika cikakken mayaudari kuma ya ha'inci rayuwarki. Mama ta san kina da ciki?
Ba ta sani ba. Ba zan taɓa barinta ta sani ba. Saboda a kullum mama nasihar da take mun kenan kan ɗauko mata abin kunya. Yanzu mama in ta ji wannan labarin na san ba za ta taɓa yafe mu ba.
Ba kuma za ta taɓa sani ba. Ina da wani likita. Ya ƙware sosai gurin zubar da ciki. Sunan shi Dr. Sadiq. Za mu je gun shi kuma ba tare da kowa ya sani ba zai mana aiki kuma zai share mana kukanmu.
Don Allah ƙawata mu tafi yanzu mana, ki taimaka mu.
Ba matsala, kar ki damu.
To me ke tafe da ku?
Doctor, ‘yar uwata ce take da ciki, shine muka zo a zubar mata.
Ok, kun je wani asibitin ne an auna ta an ba ku maternity report?
Eh, mun je.
Ina takarda? Wata 5?
Eh, wata 5 ne.
Ok, 50,000 za ku biya.
Doctor, da Allah ka rage mana, saboda wallahi abin da muke da shi bai kai haka ba.
A yadda muke yi a nan kenan gaskiya. Amma idan ba ku da halin da za ku iya biya, za ku iya zuwa wani asibitin. In ya so sai ku roƙe su, maybe su suna da yadda za su rage muku kuɗi ƙasa da yadda za ku iya ba. Mu gaskiya abin da muke.
To ke kin ji, yanzu ya za a yi?
Sai dai in baki wayata ki je ki siyar. In ya so sai mu haɗa da kuɗin hannunmu idan zai kai. Sai mu bashi.
Ni ina da wani aiki da zan yi yanzu. Idan kun gama haɗa kuɗin sai ku je ku kai wa kashiya, zai ba ku receipt. In ya ba ku receipt sai ku dawo ku same ni ko?
Ah, har kun dawo ne?
Eh, mun je mun biya inda ka ce.
Kun gama?
An gama, gashi.
Good. To yanzu abin da ya rage saka hannu ne. Saboda Ba da za mu yi irin wannan aikin ba a samu wani nata ya saka hannu ba.
Ni zan saka mata hannu.
Ya dangantaka ku ke ki?
‘Yar uwata ce.
‘Yar uwarki? Ya, za ki iya yin haka. So mu je daga ciki, babu wata matsala.
Amma ka tabbatar ba za a samu wata matsala ba?
Ban da tabbacin za a samu matsala ko ba za a samu matsala ba. Abin da nake da tabbaci kawai a nan shine na yi irin wannan aikin ya fi so 1000 a wannan asibitin kuma ban taɓa samun matsala ba. Je ciki.
Ke, kin ga. A dalilin ƙwarewar wannan mutumin ne fa yasa na ce miki mu zo nan. Ya iya, ba wata matsalar da za a samu, ki kwantar da hankalinki, mu je. Mu je mana. Doctor. Doctor, yaya? An gama ne?
Eh, an gama.
Da fata dai ba a samu matsala ba.
An samu nasarar cirewa. Amma dai akwai gagarumar matsala.
Matsala kuma, doctor? Doctor. Doctor. Doctor, me kake nufi? Ni fa ban gane abin da kake nufi ba. Ka fayyace min komai mana. Don ko gida ba a san mun zo nan ba.
Aikin ya zo da ƙarar kwana. Ni kaina ban taɓa samun matsala irin wannan aikin ba. Sai yau, wannan shine karo na farko. Allah ya yi wa 'yar uwarki rasuwa, kuma babu abin da za mu iya yi akan haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Doctor, Fadila bata mutu ba. Ka dawo min da ita. Doctor, ka dawo min da Fadila, bata mutu ba. Doctor, ko gida ba a san mun zo nan ba. Ba wanda ya san me ya kawo mu gurin nan, doctor, ba wanda ya san na zo nan.
Fadila ta mutu, kuma ya zama dole ki yadda, kuma dole ki yi haƙuri. Saboda kafin a yi wannan aikin, sai da na baki takarda kika saka hannu kika amince da cewa dukkanin abin da ya biyo baya babu wata matsala. Ko kin manta ne? Ba kin ce 'yar uwarki ba ne?
Ba 'yar uwata bace, doctor. Ba 'yar uwata bace. Ƙawata ce, doctor. Ka taimake ni. Fadila bata mutu ba, doctor, ka taimake ni. Doctor, ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan magana? Ya za in je in tunkare ta? Babu wanda ya san mun zo nan, doctor, ka taimake ni.
So wannan kuma ya rage naki, sai ki je ki sanar da iyayenta cewa Allah ya mata rasuwa. Kuma ki sanar da su cewa ni na riga na yi aiki na bisa kan ka'ida, kuma sai da na zayyana muku dukkanin sharaɗi kafin yi wannan aikin.
Na shiga uku. Doctor, ya za in sanar da iyayenta? Ya za in je in tunkari mahaifiyarta da wannan maganar? Doctor, ka taimake ni. Ki yafe min, Fadila. Na yi haka ne don in taimaki rayuwarki, ba don in cutar da ke ba. Ki yafe min, Fadila. Fadila, ki yafe min. Fadila!
Na'am? Eh. Fadil, me ya samu Fadilan? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Tana ina to yanzu? Asibiti? Na ina? To, to. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Allah wa ya Allah. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil wa ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya? Dan Allah da Annabi, asibitin nan na kusa da gidanku.
Je can gurin an kawo wai Fadila ba ta ba lafiya. Eh, sallah zan yi kawai ni ma yanzu nan gani nan. Duk sanda aka kira ni ake gaya mun dan Allah ya yake sauri ki yi ki shiga. Eh, asibitin wajen ku. To, gani dan sallah kawai zan yi yanzu nan wayo Allah. Inna lillahi wa inna.
Na hore ki da kike yayi aikata zunubi mai girma, amma yan nan baki ji nasiha ta ba.
Fadila ta tsorata sosai lokacin da wannan abun ya same ta, mama. Mun yi ƙoƙari mu ɓoye wannan abun kunyan ne saboda kada duniya ta sani.
Haba, idan kun ɓoyewa mutum, ta yaya za ku ɓoye mahaliccinku? ‘Yan adam, wai lokacin da kuke aikata saɓo, me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba, sai kuke jin tsoron mutane? Na hore ki da ki guji saɓo ko mai ƙanƙantarsa, don ba ki san da wanda za a tuhume ki da shi ba. Amma ba ki ji nasiha ta ba. Gashi kin aikata zunubi mai girma, kin aikata saɓo, gashi kin aikata abin da Allah ya hane mu da ma'aikata shi. Kaico da wannan rayuwa.
Kin nuna mata so, mama. Kin nuna mata ƙauna a lokacin da tana raye. Yanzu da ta mutu take neman soyayyarki. Take nema ki kaunace ta, mama. Addu'arki take nema a yanzu. Ki mata addu'a. Ta kawai take nema daga gare ki.
Har kullum na mata addu'a.
Wato shine ka kashe min yata ko? Ka kashe min ya. Wato dama abin da kake yi kenan. Shi yasa ka gina wannan asibitin. Dan ka zauna kana ƴaƴan mutane kana zubar musu da ciki kana kashe musu ƴaƴa. Shine ka kashe min ƴa. Ko?
Hajiya, bai kamata ki ɗora min alhakin mutuwar ‘yarki ba, saboda ita ta kawo kanta ta ce a zubar mata da ciki. Da bata kawo kanta ba, ai da yanzu tana nan tana rayuwarta. Don haka ba ni ya kamata ki ɗora wannan laifin ba, ‘yarki ya kamata ki ɗora wannan laifin.
Ai ka fita babban laifi. Ba dan ka fita babban laifi ba ai da yanzu ni ma ƴar tawa tana raye. Da ka ba ta shawara cewa bai kamata a kai irin wannan ba, sai kai mata nasiha. Kai kanka ka san cewa abin da aka aikata ba ai daidai ba. Allah ya riga ya hana, me yasa ka bata ta yi? Ai ka fita laifi.
Hajiya, kafin gina wannan asibitin, sai da na samu babban takardar shaidan zama likita a babban jami'ar ƙasar nan. Ina da lauyoyi, ina da certificate, ina da license na zama likita da dukkanin abin da nake aikatawa. Idan kina ƙalubalantar aikin da nake yi, za ki iya zuwa kotu ki yi shari'a da ni. Ni aiki na nake yi.
Kotu? Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ƴaƴa, kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikinsu, ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare. Ba mu da ƙarfin da zan kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, zan kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke kake kashe ƴaƴa tun suna cikin cikin su. Ba za ka ga naka zuri'a ba. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin ƴata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawaye akan rashin zuri'a.
Azzalimi kawai, mugu. Azzalimi mugu. Za ka ga yadda za ka ƙare.
Dakta Sadiq shi ya yi nisa bai rarrabe halak da haram ba. Kisa ashe ba sai da wuka ba, a inda ba a da tausayi ba. Dakta Sadiq, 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 Dakta Sadiq. Mai hanzari ka ta hanzari.
Assalamu alaikum. ‘Yan mata, bismillah mana. Shigo rage miki hanya don na kamar rana yayi yawa ko? Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Na gaja. Alhamdulillah.
An baba da Allah kaɗan ya haƙuri fa. Wannan yarinyar da na tsaya da ita ne a unguwar nan take?
Eh, a nan unguwa take.
Okay.
To amma bawan Allah, da ka sani da baka yi mata magana a nan kan titi ba.
To, me yasa?
Domin wannan yarinya kamila ce. Duk faɗin unguwar nan da ita ake kwatance wurin tarbiyya da kamun kai da addini. Ina ganin da zai fi kyau ka bi ta gidansu ka je ka yi magana da ita, ai zai fi.
To na gode baba. Amma ina ne gidan nasu da Allah?
Eh to gidan da kai kwana nan.
Eh, wannan layin.
Eh, gidan na farko da kake da yake kallo ka, to shine gidansu.
To na gode baba.
To na gode.
Na gode. Allah ya saka.
Sauka lafiya.
Na gode.
Amin.
Ma ai shekarar nan insha Allah za mu gama makaranta.
Ko Allah Ubangiji ya sa Amira na. Allah ya sa Amira na. Allah ya sa muna raye, Allah ya baki sa'a.
Amu alaikum assalam.
Ba na salama da Amira.
Waye?
Wallahi wani mutumi na waje, ni ma ban san shi ba.
Ka je ka ce mishi ba zan zo ba.
Ok, to shikenan.
Tsaya kai, je ka ce masa tana zuwa.
To shikenan.
Kai umma.
Haba Amira, mutumin ne zo har gida yana neman ki? Ai mai ƙaunar ka zai zo har gida yana neman ki, ki tashi ki je ki ga wane ne mana. I haƙuri, tashi ki je ki gan shi Amira na. Maza tashi ki je ki gan shi. I haƙuri Amira, i haƙuri Amira na. Je ki gan shi mana koma wane ne. Alaba da sa'a.
Na sani cewa ba a san ranki kika fito ba. Tunda na san baki san ni ba kuma baki san daga inda nake ba. Amma duk da haka idan dai na bata miki rai, ki yi haƙuri.
Ban taɓa wulaƙanta wanda ya zo ƙofan gidanmu ba. Abin da ya sa ka kaɗa zan na yi fushi saboda ka tsaida ni akan titi ne. Duk namijin da yake son mace, kamata ya biyo ta gidansu domin ya zo ya yi da nufinsa, ba wai ya tare ta akan titi ya faɗa mata ba.
Gaskiya ne, ni ma daga baya na fahimci kuskure ne. Saboda ba kowace mace bace take iya magana da maza akan hanya. Kuma na ji daɗi da ke kasance mace natsatsiya, kamila, mai son kare mutuncin kanta.
Na gode sosai.
Na sani cewa, ko in ce kin sani cewa duk mutumin da ya tako kafansa ya zo har ƙofar gidanku, babu shakka da abu guda ɗaya ya zo, shine maganar aure. To ni ma abin da ya kawo ni kenan. Don gaskiya tun ranar da na fara ganin ki sai na ga babu macen da ta dace ta kasance a matsayin matata sai ki. Za ki aure ni?
A gaskiya yanzu ba zan maka alƙawarin aure ba. Daga kawai ganin ka na yau, Kamata yayi in zauna da kai sannan ɗan san halinka.
To ai in dai akan wannan ne, ina ga ba sai an ɗauki dogon lokaci ba. A cikin awa ɗaya zan iya sanar da ke dukkanin abin da yake so ki sani game da ni in kin bani dama.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoro in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Haka ne. Na ji daɗi da kika kasance mace ta gari wadda kuma take so ta auri namiji na gari. Idan kika aure ni, tabbas za ki da na sani ba insha Allah.
To Allah dai ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Gode.
Ba wannan nake nufi ba. Ina tsoron in auri mutumin da ya shagalta a duniya. Ina tsoro in auri mutumin da yake keta hakkokin Ubangiji a duk lokacin da ya ga dama.
Akwai albishir ɗin da nake so na yi maka.
Na'am. Ina sauraron ka, na san ba zai wuce ka ce alkawarin da gwamna ya maka ba.
Baka canka ba. So nake in faɗa maka cewa na samu matar da na gani ina so kuma nake so na aure ta kwanan nan in Allah ya yarda.
Aure fa kace? Kaga da Allah Sadiq, in wasa kake ka dina. Ni na san baka taɓa min magana aure ba. To amma in dai da gaske ne, gaskiya wannan matar ta ƙware wajen kutsa cikin zuciya.
To amma fa ba yadda kake tunani abin yake ba. Ba wai ita ce ta shigo cikin rayuwa ta kwatsam ba, a'a. Ni ne na ganta kuma na ji ina santa kuma na miƙa ƙoƙon bara na har gidansu kuma ta amince da cewa ita ma tana so na za ta aure ni.
Tab ijan. Yadda fa na san ka ko a kula da soyayya ba kai. Amma har kai ne yanzu zaka ga mace ka ce kana so. To gaskiya ko wace ce wannan zan ba ta sarauniyar kyawawan matan garin nan.
Ko ɗaya gaskiya tana da kyau daidai gwargwado, amma ba kyan nata ne gaskiya ya ja ni ba. Irin shigan da ta yi na mutunci da kuma kamun kanta shi ya fusge ni na je na ji kawai ina santa. Saboda kaga yadda muka saba mu'amala da fitsararrun mata marasa kamun kai, to ya zama dole duk lokacin da za mu yi aure mu yi bincike mu zaɓi mata ta gari. Wannan shine abin da ya kamata.
Gaskiya ne Sadiq. Yadda muka saba da zubarwa 'ya'yan mutane ciki. Kuma wani abin mamaki ma shine yaran ƙanana wanda ba su taɓa aure ba. Ni abin yana bani mamaki yadda mata suka lalace haka. Ya zama dole in za mu yi aure mu yi bincike kar mu auri irin wa'annan.
To ni dai na riga na yi gamdakatar. Saura kai.
Ta kwanan nan za a ga tawa. Ai ni malamar Islamiyya ma zan aure.
Wanzan bai san jarfa. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Sannu da zuwa.
Sannu.
Bismillah. Daga gida ko daga asibitin?
Wallahi ban samu daman zuwa asibitin ba saboda mun yi wani taro ne na likitoci, shine ban samu daman zuwa asibitin ba.
Ya yi kyau, haka ake so.
Amma mama, ya na ga gidan naki haka, ina yar aikin da na turo miki?
Yar aiki ai tun ranar da ta zo ta ce kai ka turo ta, na ce ta koma, ba ta je ta gaya ma ba?
To amma mama, ai bai kamata a ce kin sallame ta ba. Idan da akwai wata matsala ko ba ta miki ba ne, ai da sai ki sanar da ni sai in turo miki wata.
A'a, yar aiki ba abin da ta yi mu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba, ta zubarwa da ‘yan mata ciki. To duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka, ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Wai dan Allah me yasa ma muke biyo maganganun mutane ne? 'Yan baƙin ciki ne mahasada waɗanda ba sa son ci gaba na. Sun ga cewa Allah ya ba ni nasara a asibiti na, ba sa son su ga cewa ina samun customers da kuma abubuwan da na ci gaba a rayuwa. Amma idan kina biye maganganun mutane fa, mama, babu daɗi wannan abubuwan wallahi.
Ita maganar duniya fa ba ta ɓuya. Duk halin da kake ciki da duk abubuwan da kake aikata, babu wanda baya dawowa kunne na. Tunda kai haka ka gani, ka zaɓi ka ci haram, ka sha haram, ka ɗinka sutura da haram, to ka je ga duniyan nan.
Yanzu mama, har akwai wani abu da zan aikata a duniya ki guje ni? Ke ce mahaifiyata fa, duk duniyan nan ba ni da kamar ki.
Tunda kai baka ɗauki haram a bakin komai ba, har yanzu kana tsammanin cewa kai ɗana ne? Saboda mugun halinka tuntun na manta da cewa kai ɗana ne, kar ka sa in tuna. Tashi ka je, ba na buƙatar duk wani abin da hannunka ya taɓa. Wannan kayan kuma fa?
Kayayyaki ne na wanda ake amfani da su yau da kullum. Shine na zo miki da su, na san kina da buƙata.
Ina da buƙata amma ba zan karɓa ba. Gara duk wahala in je in ci halal da gumina. Ka ɗauki kayanka ka tafi da su, bana su.
To ka sani Allah na ganin ka, ba za ka ɓoye masa shi ba. Duniya rigar aro ce, ba a bar saye da siyar ba. Dr. Sadiq.
A Dr. Sadiq ya turo magabatansa sun same ni akan magana aurenku, kuma na tura su gun 'yan uwana sun amince da hakan, kuma har sun sa lokacin bikin ma. Abinda kawai ya rage yanzu wajen jan hankalinki wajen gudanar da halayenki na gari da kika saba, do Allah do annabi, abin da nake so da ke, ki ci gaba da nuna halayenki na gari, ki zama mai da'a tare da shi. Wannan shine kawai.
Insha Allah zan zama mai biyayya a gunka Abba, kuma na tabbatar da cewa ba za ku taɓa min zaɓin banza ba. In Allah ya da zan ci gaba akan turbar da kuka ɗaura ni akan ta.
Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Ubangiji ba da zaman lafiya tsakaninku.
Allah ne. Amin. Allah ya sa miki albarka.
Amin.
Bayan wuya sai daɗi, in ji Bahaushe.
Me sa ka ce haka?
Gaskiya ban san cewa na daɗe ina wahala ba sai yanzu. Da na san haka aure yake da daɗi, to ba zan zauna in cin in shanye waɗannan shekaru masu yawa a matsayin goro ba.
To ai da ka yi gaggawan auren, wata za ka samu ba ni ba.
Tayar ban kwaɗo baya hawa sama. Saboda ko da ce na yi aure a baya, in dai ke rabona ne, to na san zan samu.
Dama wala akwai wata magana da nake son na yi da kai.
To ina jinki.
Ka ce mahaifiyarka tana rayu. To na ga kuma gidan nan duk girmansa ne kaɗai ne. Me zai hana ba za ka ɗauko ta mu zauna tare da ita ba?
Yar aiki ba abin da taimu. Na kora ta ne saboda dalili na wanda ka riga ka sani. Na daɗe ina gaya maka matuƙar ba za ka daina muguwar sana'ar nan ba ta zubarwa da ɗan mata ciki. To duk wani abu da zai fito daga ɓangaren ka ƙazanta ce a wurina, ba na so.
Sadiq, tunanin me kake haka?
Ba komai. Bari in tashi in shirya. Ba na so in makara, na so in fita wajen aiki da wuri.
Duk abokina kenan. Kai da ka an yi aure sai ka je ka miƙe a gida ka kumshe kamar wani kayan wanki. Ai kai yanzu ka zama angon, kai ka zama amarya kenan. Kullum kana gida?
To ai Bahaushe ya ce rashin sani, ni kaina da na san haka aure yake. La lazi ba zan tsaya ina ɓata lokaci ba. Malam, da na yi auren nan, idan na fito daga gida kawai sai in ga kamar ina cikin wani kurkuku ne. Amma da zaran na koma sai in ga kamar wata ni'imar duniya aka ɗan tattaro aka zuba min a kaina. Kai, aure akwai daɗi malam.
Kaga, ni yanzu kawai na tabbatar santi kake na amarci. Amma in ba santi na amarci ba, kai dai da bakin ka bai kamata ka dinga faɗan irin wannan ba yadda na san ka.
Ba santi ba ne, gaskiya nake faɗa maka, amma ba za ka gane ba sai kai auren nan, kai ma za ka ji yadda ake ji.
To shikenan abokina, in dai haka ne gobe zan zo har gidan mu gaisa da amarya.
Kai dai, ai dama kai magana ka fitar da shi ba aiki ba ne. Kafin a yi auren nan fa babu yadda ban yi da kai ba. Ka jira, ka jira a yi auren nan kafin kai tafiya. Amma ka dage, kaza in kai losing wannan course din kaza sai ka maimaita shekaru kuma kaza. Na ce to ya zan yi da kai? Ka riga ka biya kuɗi ka wani, na san dai in ka dawo na kai ka ci abinci tun da kai goro ne, ba shikenan ba.
Abokina, sanin kanka ne, ko kai na shawarta zaka ce in ji. Saboda wancan fa idan ban je ba, ka san abubuwan da zan yi losing suna da yawa. Da yanzu ban samu certificate ɗina ba. Ko kana so in ci gaba da zama a ƙarƙashin ka ina aiki ne, ni kan na buɗe na asibiti?
A'a, ban ce ba, Allah ya baka haƙuri. Ba dai an je an yi course an dawo ba? To alhamdulillah, rana guda dai ka shirya ka je ka ga amarya ka.
To sannan gobe dan Allah ina so ka gaya wa matarka ta kira wata ƙawarta wanda take da hali irin nata, saboda ina zuwa sai ka shiga ka haɗa mu.
Kamis, kar in gaya wa amarya ta gama dafa dafa da toye toye ka zo ka bani kunya.
Wallahi abokina zan zo. Ka ji na rantsi.
Allah ya kai mu. Zan sanar da ita dan na san kai sarkin ayyuka ne.
Allah ya kai mu. Ya Allah.
Ka zuwa.
Yawa sannu.
Yawa sannu.
Yana ciki?
Eh, yana nan.
Oke, to shikenan.
To a fito lafiya.
Allah ya sa.
Yawa, masha Allah. Ah, Allah, bismillah. Yawa, kai.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ah. Saddiku.
Welcome.
Wayoyinka duk a kashe, lafiya kuwa?
Wallahi na kashe wayoyi ne saboda ba na so a matsa min in fita. Kuma tunda na san ka riga ka taho kana kan hanya sai na kashe wayoyin kawai. Dama kai nake jira.
Wannan. Kai ka da abin dariya wallahi.
Jira na kan dining, ina zuwa.
In jira ka.
Eh. Yau dai Allah ya yi ga Dr. Kamis a gidana, kuma ga shi har kana cin abincin amarya. Yawwa, ga gimbiyar nan ta fito.
Wannan ce matar taka dama?
Eh, ita ce. Kun san juna ne?
A'a, ban san ta ba, ba wani abu. Am daman da kana akwai inda zan wuce, ya kamata in zo in wuce kan nan latti.
A'a, da Allah da ka Kamis. Ban fahimci abin da kuke ciki ba ne. Ka faɗa min gaskiya da Allah, me yake faruwa ne? Ka san matata Amira ne?
Kar ka damu abokina. In ka fito zan sanar da kai. Kar ka damu, na yi datti dama. Sai an jima.
Kamis. Me yake faruwa ne?
Na ga tun da kika fito kika ga Dr. Kamis akan dining table ɗin nan, kika fita daga hayyacinki. Me ya tsakaninki da shi?
A'a. Ba komai. Babu.
A iya sani na, ke mace ce wanda yake son faɗin gaskiya, ba ki taɓa min ƙarya ba. Don haka ina so ki bani amsar wannan tambayar da na yi miki. Menene tsakaninki da Dr. Kamis?
Dan Allah dan Annabi. Dan girman Kur'ani ka yi haƙuri ka yafe min, na haɗa ka da Allah da Annabi.
Amira, tun da na aure ki, baki taɓa yi min laifi ko da sau ɗaya ba, ballantana har ki nemi afuwa a gare ni. Menene abin da yake faruwa? Menene kika aikata wanda ban sani ba? Dan Allah ki faɗa min.
Afuwarka nake nema mijina. Idan ka bar ni haka wallahi rayuwata tana cikin hatsari. Idan ka ci gaba da riƙe ni da laifin nan, wallahi ba inda zan raɓa gaba ɗaya duniya in ji sanyi. Yafiya ka kawai nake nema.
Amira, wai me yake faruwa ne? Ki faɗa min abin da yake faruwa in sani mana. Domin in san gaskiyar abin da yake faruwa. Me yake faruwa ne, Amira?
Ana na shiga.
Sadiq.
Kai da matata kun bar ni a cikin duhu. Na tabbata akwai wani ɓoyayyen al'amari da kuke ɓoye min. Ina so in sani, shin kun taɓa yin soyayya da ita ne kafin aure ta?
Sadiq, ko ɗaya ba mu taɓa yin soyayya da matarka Amira ba.
To idan ba ku taɓa soyayya da matata Amira ba, yaya aka yi da kuka haɗu da junan ku ka samu nutsuwa? Ita tana can tana kuka, tana roƙon gafarata, kai kuma ga kanan a nan ko ido ba ka so ka haɗa da ni. Wanda yake faruwa ne? Me kuka aikata? Me kuke ɓoye min?
Sadiq, abubuwan da muka aikata ni da kai a baya ba za su bar mu mu samu nasara a cikin rayuwarmu ba. Amira da kake tunanin ka aura ba irin matar da kake tunanin kake so ka aura ba ne.
A'a Kamis, baka san matata Amira ba. Wata can ka sani wadda take kama da ita. Amma ni ban taɓa ganin mace mai kirki da ladabi kamar Amira matata ba.
Sadiq, baka fahimce ta ba ne. Amira ba ta cikin tsarin mata masu irin wannan halayen da ka zayyano. Amira mata ce da duk wani namiji zai nemi tsari da ita. Sadiq, ni na san ko ita wace ce.
Baka san Amira ba. A iya saninta da na yi, an tabbatar min da cewa duk faɗin unguwansu da ita ake kwatance wajen ladabi Da addini da kuma kyakkyawar tarbiyya.
Sadiq, hanyar da Kamala ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Hanyar da tarbiyya ta bi, Amira ba ta bi ta ba. Amira matarka ba ta jin tsoron Allah. Sadiq, matarka Amira fasika ce.
Matata Amira kake faɗa wannan ƙazafin? Kake siffanta ta da irin waɗannan munanan siffofi? Ka ƙara mata ƙazafi ka ga abin da zan maka a wurin nan.
Sadiq, ko ɗaya ba ƙazafi na mata ba. Kai baka san siffofinta ba ne, amma ni na sani. Idan za ka bani dama, yanzu zan zayyano maka su. Kai ka san matarka da suna Amira, amma a gurin 'yan duniya sunanta Amira Badda Kama.
Yanayin ya canza.
Ba wata rana.
Yanayin ya canza.
Gaskiya daga dukkan alamu garin na wani wurin.
Ya wunin ku?
A ina ne?
Na gaji.
Ina gajiya. A dawo lafiya.
Gaskiya Malam Musa. Da za a ce duk 'yan matan da suke layin nan su yi koyi da yadda yarinyar nan take, da an ji daɗi. Ai wahala ta zo wucewa ta ga mutane ba ta gaida su.
Ai shi yasa duk sanda na ga babanta sai na masa magana yarinyar nan. Sai ce dai a gida ma haka take. Wallahi Allah. Tana da hankali yarinya. Allah ya bata miji na gari. Allah ya ƙara mana lafiya. Amin.
Assalamu alaikum bawa Allah.
Amma alaikum assalam.
Allah ba za ki damu ban na ɗan so magana da ke. Sai ka ji matsalan ku masu jarin.
Amira, kin ga hutun da na ɗauka ya ƙare, ya kamata kin ga yanzu na koma kudu. Amma ya kamata ki bi ni mu tafi tare.
Na ƙi, ba zan bi ka ba.
Saboda me? Kar da ki ce mini dama harkar kwarta kawai kika iya. Ba ki da ‘yancin kanki da zaki babbar harka?
Zan yi rayuwa a duk inda nake son na yi ta, amma wannan fuskar tawa ba na son ne nesa da gida ta yadda za su gano cewa ni mutumiyar banza ce da 'yan gidanmu sannan kuma da 'yan unguwarmu.
Takunan naki na burge ni Amira. Wato har kina da wata fuska ma bayan wannan kenan.
Ni kaina takuna na burge ni, saboda a wani wajen wallahi tallahi baka isa kan magana ba, in ma kan magana sai na ci mutuncin ka. A wani wajen kuma kai kanka sai ka ji tsoron ma matsowa kusa da ni. A ba ai fita goma fuska goma.
Nice baby, wannan takun naki fa me yi ne fa? Ki ce ɓadda kama kawai.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Na wuni mama.
Lafiya. Ba gajiya. Lafiya kalau. Yawwa sannu.
Amira tana ciki kuwa?
Amira ta tafi makarantar Islamiyya. Ke baki je makarantar ba ne?
Ai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
An muku hutu? Makarantar Islamiyya da kuke zuwa fa ke da Amira. Yanzu fa ta ɗau jakarta fa ta fita ce min ta tafi Islamiyya. Ni ban san an muku hutu ba, yanzu nan ta fita daga cikin gidan nan.
Ai kam dai an yi mana hutu kwana 3 da suka wuce.
Shikenan. Allah Ubangiji ya kawo ta, zan ji dalilin da yasa aka mata hutu, ni ban sani ba, ta min ƙarya.
In ta zo a gaya mata na.
To za ta ji da kyau. Ki gaida gida.
Ni ba ka san abin da ke haɗa ni da kai? Shi yasa wani lokaci wallahi in ka kira ni ma ban san zuwa saboda kana da son kanka da yawa.
Ba haka ba ne, yau babu wani abu ne wallahi. Amma kuma duk ba maganin san kai ba ne. Kin san me ke faruwa? Wani kuɗi ne za a sako min su yau. To tun ɗazu nake jira kuma kuɗin ba su shigo ba. Amma in Allah ya da next time baby zan miki girma, zan miki kyauta ta girma, zan baki abu mai kauri a hannunki.
Na ji, dama na san haka za ka ce.
A haba baby, kar ki faɗa man, ni da ke fa din normal ne fa.
Ba wani abu ni da ke du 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 jamewa ne, ba wani ya ne. Kar ki damu, kar wani ranki ya ɓaci haka. Next time Allah da ba wani problem ko?
A'a, Na gajiya.
Malama Amira. Lafiya.
Ya gida lafiya lau. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam.
Umma.
Na'am. Kin dawo?
Wallahi kuwa na dawo. Yawa.
Amira, daga ina kike?
Daga makaranta.
Makaranta kuma? Ɗazun nan Haula ta zo ta neman ki, ta ce min ba kin tafi makaranta. Na ce mata kin tafi makaranta. An muku hutu, ta kuma ta ce min an muku hutu kwana 3 da suka wuce.
Hutu kuma?
Kwarai da gaske.
Taɓija. To wallahi Haula ƙarya take miki. Umma, Haulan da ta daɗe ba ta zuwa makaranta? Koran da fa aka yi a makarantar fa shi isa na daina mu'amala da ita saboda ba ta zuwa makaranta. Ai tuntuni muka daina ƙawance da ita, duk abin da ta ƙara zuwa ta gaya miki wallahi ƙarya take, ba ta makaranta, an daɗe da korarta Umma.
Kwarai to, ni dai abin ya bani mamaki dan ni na san da an muku hutun nan da kin daɗe da gaya min, dan da ta gaya min har zuciyata ta buga. Ni na san ba kya min ƙarya.
Umma, kin san ba ne miki ƙarya, me yasa zan miki ƙarya? Kin ga ki daina ɗaukan maganan Haula, ni fara da ita daina ƙawance da ita, ko zuwa gidan nan ta ce ina ina, ki ce ke ma baki san inda nake ba. Ta daina zuwa inda nake saboda ita ba ta zuwa makaranta gaskiya.
To Allah Ubangiji ya shirya.
Ya Allah.
Haba, wai me yasa ka bar ni akan titi na zauna ina ta faman jiran ka ne?
Ki haƙuri, na ɗan tsayawa wani abu ne shine ya ɓata min lokaci, ban samu dama na fito da wuri ba.
To, amma dai Allah da Annabi kai sauri, ka san awa 2 tak muke da shi kafin a taso daga makaranta ko?
Wai da Allah in tambaye ki mana, Amira. Wai me yasa kike tunanin cewar duk harkar nan da kike bugawa wai babu wanda ya san halin da kike ciki ne?
Ba za ka gane ba ne.
Kamar yawa zan gane?
Ai ni idan na fito daga gida, cewa nake makaranta zan tafi. Ka gane? Duk wannan iskancin da nake yi ba wanda ya isa ya gane domin na ƙwarance wajen ɓadda kama.
Amira. To in gaya miki wani abu, idan za ki saki jiki ki saki jiki ki tsaula tsiyarki yadda kike so, ba wanda bai san halin da kike ciki ba, kawai dai suna ɗaga miki kafa ne saboda mutanen gida.
Kaga, Gali, dan Allah dan Annabi kai sauri mu tafi, ka kan lokacin makaranta ya zo kuma a tashi ba a gana dawo gida.
Ba matsala, kar ki damu, yanzu za mu wuce ko ina sigarar nan ne? Ko mun baro ta a mota. To amma fa gaskiya kin san kina ganganci ko?
Gangancin me nake yi?
To wai yanzu idan ƙawayenki suka ga kullum da safe kina shiga cikin kina shiga mai kyau ta kayan makaranta kin fita makaranta amma kuma ba kiya zuwa makaranta, ya kike karewa?
Kai, ni fara na tashi zan shiga makaranta sai da na zagaye makarantar nan kaf na san cewa ba ni da ƙawa a ciki kuma ba wanda na sani, sannan na shige ta. Don haka ba wanda ya sanna a makaranta.
To amma ya kike da malamai gurin tuhumar makaranta an san ba kiya zuwa?
Ina fada saurayi a cikin malaman makarantar nan, duk abin da ka sani in shekara zan yi ban zo makaranta ba, ba wanda ya isa ya tare ni tuntuɓe ni me yasa, komai yana yi min.
To amma idan kika koma gida karatun da na san kina ɗan yi, to waye koya miki karatu ke da na san kullum muna kwalta?
Kaga, ni fa da safe da rana a gidanmu ni malama ce, amma daga yamma ta yi malanta ya ƙare.
Wato sai a ɓadda kama a bi ayarin shaiɗan.
To ai dole sai da ɓadda kama, tashi mu tafi.
Ɓadda kama,
ɓadda kama ba. Dole ai.
Kin san sai ana ɗan duba a ga me aka manta. Jakakki ma?
Tana mota.
Ok, je zuwa. Ba zama.
To ya goban?
Ba matsala gobe.
Ok, zan kira ki a waya, insha Allah.
Wa, ni? Ai daina riƙe waya ne kwata-kwata.
Kin daina rage waya saboda me?
Kawai saboda waya yana ɗaya daga cikin abin da ke lalata yara, ya lalata musu rayuwarsu. Ya hana su karatu, ya gurɓatantar da su, shi isa ni kuma na ba mahaifiyata wayata ne.
Don Allah fa.
Wallahi kuwa.
Gaskiya renan da mago kin gama rena mana hankali wallahi tallahi. Wanda ke kina rena mutanen da suke iya ku hankali, amma ni ba abin da ya shafi na.
Yanzu dai kawai ka san me zai faru?
Ah.
Ma haɗu da kai a daidai na wajen around 4.
4 o'clock?
Yeah.
Ok, to baki da matsala. Sauran sigaran fa.
Wai, da sha'ani.
In ba tsaro mutum ya shigar da ita gida mana. Kina musu mage da wuri.
Barka, ina gajiya, lafiya kalau, lafiya lau, alhamdulillah, madalla. Lafiya dai?
Lafiya kalau. Wajen Amira na zo.
To, wajen Amira?
Na'am.
A to ba damuwa, ba damuwa. Bari ai maka magana.
Alhamdulillah.
Yau.
Masha Allah.
Yau. To, na yi manta. Kina ina?
Ga ni nan.
Na sha'afa, akwai yaro da Allah da yake son ganin Amira a waje, na bar shi a waje, saboda haka ki tura ta don Allah.
To shi kenan, Allah da zan tura ta in ta zo ta.
Allah ki sauri.
To shi kenan.
Yawa zan ɗan yi.
Fadda kama, ai dama na san kai ne.
Kama. Yau fa akwai casu.
Don Allah.
Misalin ƙarfe 4 na yamma.
A ina?
A gidan baban gwari.
Kai, gaskiya kamata ya ci min halitta wajen nan kai. To kuma yau gashi ba makaranta, balantana in kife su mu tafi.
Yanzu kina nufin ki ce yau ba za ki samu damar zuwa ba kenan?
Haba, in dai da alƙawari ai bai kamata in ba su kunya ba. Amma kuma kamata ya a ce a yau ƙawata ta yi rashin lafiya. Bari in duba an gani. Wace ce wace ce wace ce ba a kwantar a asibiti ba. Kai, kamata ya a ce yau Hauwa ta kwanta a asibiti.
Gaskiya dai.
Kuma na je gaishe ta a yau saboda a fan shekara ta kwanta.
Saboda halin 'yan sa ido ba?
Wallahi kuwa. Yanzu dai kawai ka ɓadda kama saboda 'yan sa ido, mu haɗu kawai a can.
Ai sa ido ba abin yi ba ne.
Sai kin yi sauri fa. Saboda kin san ba daɗewa za mu yi ba kada lokaci ya ƙure mana ko?
Yau ai ba abin da za mu yi gaskiya.
Kamar ya ba abin da za mu yi.
Saboda ba ni da lafiya.
To amma kin san ba ki da lafiya za ki sa in je in karɓi ɗaki?
To ai ina son magana da kai ne. Shi isa na ce ka kama ɗaki.
Yanzu magana da za mu yi dan Allah sai kin sa ni asara?
Mu shiga ɗaki in faɗa maka ita. Mu je.
Ina jinki.
Na je asibiti. An gwada ni an shaida min da cewa ina da ciki.
To ki yanzu akan ciki shine zaki ga mana magana, to me dan kin ciki ko yau kanki fara ko yau kika fara zubar da ciki ne?
Gali ni ba wannan ya dame ni ba. Kawai na gaji da zubar da ciki ne. Kada nan gaba ya zo ya bani problem.
To ai da zai baki matsala da tunki daga kin samu matsala. Ba wani matsala da zai baki, kawai ki je ki tambaye su inda ki je inda aka saba cire miki cikin asibitin. Ki tambaya ki ji nawa ne kuɗin. Ko kin tambaya?
50,000.
Eh?
50,000 har da magunguna.
50,000? Gashi nan 55,000. Biyar ɗin kuɗin mashin. Ko in ce kuɗin adaidaita sahu. Ki je idan an cire miki bayan kwana 2 kin ji sauƙi za ki dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko?
Ya kike jin cikin yanzu?
Da sauƙi doctor, amma dai kawai ina ɗan ji kamar zan yi amma yana ɗan taso ma.
Kwantar da hankalinki, aman ma in Allah yadda zuwa anjima zai tsaya ko? Yawa, sannan idan kika ɗan kwanta kika huta kamar awa 2, Ki same ni a ofis, akwai magana da nake so in gaya miki. Ko? Sannu. Amira, akwai gagaruwar matsala fa.
Wannan wace irin matsala ce ka, dokta?
Kamar yadda na gaya miki a baya lokacin da na miki abortion na biyar, na ce kar ki kuskura ki sake a sake miki abortion. Amma baki ji magana ta ba, sai gashi kin sake yi an miki wani abortion ɗin. Gaskiya akwai matsala.
Dakta, me kake shirin faɗa min? Me ya faru?
Amira, abin da nake so in gaya miki shine mahaifarki ta samu matsala. Ba za ki iya haihuwa ba har abada.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Sai da na gaya miki tun a baya cewa kar ki sake yin ciki in har ba buƙatar cikin nan kike. Da haka sai ki ɗau dangana ki haƙuri.
Gali, daktan da nake zuwa wajen zubar da ciki wajensa ya tabbatar min da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada. Kuma duk wa'innan abubuwan da muke aikatawa tare da kai nake yin sa. Dan Allah Gali, ka taimake ni.
In taimaka miki in yi miki me?
Kaga ka zo mu yi aure. Idan muka yi aure kaga mun kawo ƙarshen wannan iskancin da muke yi da lalacin da muke a gari.
Ke yanzu dan Allah dan Annabi, yanzu in na ce zan yi aure kuma in rasa wadda zan aura sai 'yar titi road, 'yar kwalta, mazinaciya, fasikala ta tacciya idan ki, sannan zaki ce zan aure ki.
Gali, ni kake kallo kake kamantawa da wa'innan munanan kalaman?
To a cikin kalaman da na faɗo na kira miki, ki gaya min wani suna ne wanda bai yi daidai da ke ba.
To amma idan 'yar iska ce ni, fasika ce ni, ai tare muke yi, kai ma ɗan iska ne lalatacce ko?
Na yadda ni fasiki ne, ni lalatacce ne, ban yi ai dama ni ban ce miki ni ba lalatacce ba ne, amma ni babu yadda za a yi gaskiya in haɗa zuri'ata da ki. Za ki iya sauka daga motar nan.
Au, yau saboda ba ni da amfani a wajenka, Gali, ni kake cewa in fita daga motarka?
Ki fita daga motar nan da Allah, ko kuma ni in tashi in fitar da ki. An kika ba sa min gilas wallahi sai kin biya ni. Yar wahala kawai. Hauka nake yi zan aure ki ɗan. Eh, in ba dole ba ma zan yi rayuwa da ke ne.
Gaskiya na tausaya miki matuƙar tausayawa, domin ku a shaidawan mace a ce har abada ba za ta haihu ba.
Dan Allah Mustapha, ka taimaka min. In har baka da wacce za ka aura, ka taimaka ka aure ni, mu samu mu rufa wa junan mu asiri. Ka rufa min asiri, in gudu kunyar duniya. Don Allah Mustapha, ka taimaka ka aure ni.
Amira, aure fa kika ce? Haba. Sanin kanki ne fa, kin riga kin san cewa ni mutum ne mai son aihuwa. Kuma amma ke kanki kin san cewa ba za ki aihu ba, ni ma na san ba za ki aihu ba, amma kuma mu yaudari kanmu da haka? Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ita ce gaskiyar abin da zan faɗa miki.
To shikenan. Na gode Mustapha.
Shikenan. Ta fi nono fari. Personal, personal, personal.
Sadiq, wannan ita ce gaskiyar magana akan rayuwar Amira. Sadiq, Amira ta lulluɓe maka ne, ta ɓoye maka, ta yi maka ƙarya Sadiq, saboda ka amince ka aure ta. Amma Amira ba irin matar da ya dace ka aura ba ce.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Sadiq, sanin kanka ne mun aikata munanan ayyuka a cikin asibitin nan. Sanin kanka ne mun tura 'ya'yan jama'a da yawa. Mun tura su sun aikata aikin alfasha. Wasunsu sun yi ciki sun dawo nan mun cire musu cikin nan.
Sadiq, ta ina kake tunanin Allah zai ba mu mataye nagari?
Kana zaton cewa wannan masifar da ta same ni iyakacin nan za ta tsaya? To idan dai wannan zunuban da muka aikata a baya su ne suka haifar da waɗannan fitintinin, to lallai wannan ba komai ba ne. Na tabbatar da cewa akwai sauran masifu da za su biyo baya.
Sadiq! Sadiq!
Kotu? Ba mu da ƙarfin da za ka kai ka kotu. Mu talakawa ne, amma na kai ka kotun Allah. Eh, za ka kai ka kotun Allah. Kamar yadda kake yanke ya kake kashe 'ya'ya tun suna cikin cikin su. Kamar yadda ka sa ni na zubar da hawaye na akan rashin 'yata. In Allah ya yarda kai ma sai ka zubar da hawayenka akan rashin zuri'a. Azzalimi kawai, mugu.
Sadiq, ya jikin naka?
Da sauƙi. Ina ji kamar ban samu larura mai yawa ba. Sai dai ina jin ƙuguna haka zuwa kan marata yana min ciwo sosai.
Sadiq, a sakamakon haɗarin nan da ka yi, ka samu wata lalura a jikinka wanda bai kamata kuma in ɓoye maka ba.
Kamis, wani irin larura ne wannan? Ka faɗa mun, kar ka ɓoye min komai.
Ka samu stroma a private area ɗinka, kuma ina fata ka fahimci abin da nake nufi.
Na
A sannu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamis, kana so ka ce mu ba zan taɓa haihuwa a rayuwata ba kenan?
Kusan hakan bincike na ya nuna min. Sadiq, ina so ka dawo da hankalinka wuri ɗaya. Ka ɗauka wannan ƙaddara ce daga Ubangiji kuma za ta iya faɗa a kan kowa.
Dama na faɗa maka. Musifar da ke biye da ni ya fi wanda ya faru tsakanina da Amira. Kuma gashi nan abin da nake faɗa maka ya kasance. Shikenan tawa ta ƙare.
Sadiq, ka kyautata zato ga Ubangijinka. Duk laifin da bawa ya aikata wa Ubangiji, idan ya yi nadama ya roƙe shi gafara, Allah zai gafarta masa. Don haka Allah ya gafarta mana ga baki ɗayanmu.
Bawan Allah, me yake tafi da kai?
Malam, na aikata laifi mai girma a wajen Allah. Kuma ina tunanin idan na mutu, Allah ba zai gafarta min ba.
Bawan Allah, wannan magana taka ta yi nauyi da yawa. Domin Ubangijin halitta gafuru ne kuma rahimu ne. Duk abin da mutum zai aikata, dukkanin zunubin da zai aikata, komai girmansa, komai nauyinsa, in dai mutumin bawan Allah nan ya dawo, ya yi nadama, ya yi kyakkyawan tuba, ya fuskanci Ubangiji da istighfari, babu ko kokwanto Allah Ubangiji zai gafarta masa Ko da zunubinsa ya kai yawan kumfa kogi.
Malam, ina cikin masifa. Ina cikin tashin hankali. Ina ji a raina malam kamar duk duniyan nan babu wanda girman zunubinsa ya kai nawa.
Kai ko bawan Allah, wani zunubi ka aikata har kake ganin duk duniya ba wanda yake da zunubi, duk duniya ba wanda yake da zunubi mai girma irin naka?
Malam, me hukuncin duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Allah subhanahu wata'ala yana faɗa a cikin littafinsa mai tsarki yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa na'alahu wa adalahu azaban aliman. Abinda Allah tabaraka wata'ala ya ce duk mutumin da ya kashe mumini yana mai ganganci, Allah Ubangiji zai tabbatar da shi a cikin wutar jahannama. Sannan Ubangiji ya ce ya tanadan masa da azaba wacce take mai raɗaɗi.
Yanzu malam, wannan shine hukuncin da Allah zai yi wa duk mutumin da ya kashe mumini guda ɗaya?
Eh, haka ne, wanda ya kashe mumini da gangan sakamakon da za a yi masa kenan. Akwai hadisin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake mana sharhi akan wannan ayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qatala nafsan faka annama qatala an-nasa jami'an. Wanda ya kashe rai ƙwaya ɗaya kamar ya kashe dukkanin rai ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, na kashe mutane ɗai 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 sun kai mutum 1000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bawan Allah, ka tabbatar da wannan maganar da ka gaya min gaskiya ne haka take? Ka tabbatar lafiyar ka kalau, ba kana cikin halin taɓin hankali?
Malam, lafiya ta kalau da hankalina. Kuma abin da na faɗa maka shi nake nufi. Wallahi na kashe mutane sun kai 1000 malam.
Kai kuwa ta wace hanya ka kashe rai haka barkatai? Kuma ta yaya aka yi haka?
Malam, ni likita ne. Ina da asibiti kuma asibiti na ya shahara. Amma ba ni da aiki sai cirewa mata ciki. Kuma wani cikin malam ya isa haihuwa. Wani kuma malam muna ji muna gani ɗan yana motsi. Amma za mu saka almakashi mu datsa shi, mu jajjaga shi, mu fitar da shi daga cikin mahaifiyarsa. Kawai don a ba mu dukiya abin duniya. Malam, ta wannan hanya ne na kashe mutum 1000.
Hakika ka aikata zunubi mai girma a wajen Ubangiji. Saboda a duk halittar Ubangiji babu halittar da Allah ya fi so irin ɗan Adam. Allah yana son ɗan Adam. Duk wa'annan yaran da ka halakar sai Allah Ubangiji ya tashe su a ranar gobe alkiyama kamar inda zai tashi kowa. Kuma gabaki ɗayansu sai sun zo sun riƙe ka suna tambayar ka dalilin abin da isa ka kashe su karɓa su da duniya. Wa izal mau'udatu su'ilat bi ayi zambin qutilat. Ɗayansu zai ce, da ka bar ni baka kashe ni ba, idan na zo duniya zan yi sallah, zan yi azumi, zan yi wa Allah da'a. Gashi yanzu ka kashe ni ba zo duniya ba, ban cika alƙawarin da na ɗaukar wa Ubangiji ba tun ina alamun zarra. Sai Allah Ubangiji ya yi maka hukuncin irin zaluncin da ka yi masa. Kuma ka san cewa Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inni haramta zulma ala nafsi wa ja'alahu bainakum muharraman fala tuzalimu. Kuma ragowar wa'annan ƴaƴan kusan su 1000 su ma sai Allah ya yi musu hukunci da kai
Ba zan taɓa kuɓuta daga azabar Allah ba. Amma malam, bayan wannan hukuncin da ka karanto daga cikin Alƙur'ani, shin wata hanya zan bi wanda zan kuɓuta daga azabar da Allah ya fitarwa irin mutane irina?
To, da yake Ubangiji rahamarsa tana da yawa, jinƙan Ubangiji da gafararsa tana da faɗi. Idan Allah ya sa ka kyautata niyyarka, ka gyara aikinka, baka sake komawa irin wancan abin da ka aikata ba, za ka iya samun Ubangiji ya gafarta maka abin da ka yi a baya. Duba da tarihin da yake nuna mana mutumin da ya kashe mutum 100 ba ɗaya, da ya fuskanci Ubangiji da niyyar zai tuba. Wannan mutum ba a zamanin al'umma Annabi Muhammad yake ba. Niyyarsa kawai sai ta janyo masa Allah Ubangiji ya gafarta masa. Ina ganin watakila idan kai sa'a ka dimanci Ubangiji da kyakkyawan niyya bisa abin da kai, sai ya gafarta maka. Ubangiji Allah ya sauka.
Me ka zo yi wajena?
Umma, ke mahaifiyata ce. Idan kowa zai guje ni a duniyar nan, na san ke ba za ki guje ni ba. Na zo ne in nemi gafara a wurinki, ki yafe min, kuma in yi miki albishir akan dukkan abin da yake min gargaɗi na sana'ata akan daina. Umma, na daina shi tuntuni, kuma insha Allah ba zan ƙara yi ba.
Sadiq, ka tabbatar ba yaudara ta ka zo kai ba. Gaskiya kake faɗa min ka daina aikata muguwar sana'ar da kake yi?
Umma, na daina. Wallahi Allah Umma, na daina, ba zan ƙara ba.
To alhamdulillah, Allah na gode ma da ka shirya min ɗana Sadiq. Allah kai ne kake shiryar da bayinka. Ya Allah na roƙe ka, ka shiryi bayinka duk wanda suka kauce hanya suke saba maka alfarmar zatinka. Alhamdulillah.
Insha Allah ba zan ƙara aikatawa ba Umma. Zan koma yin halattacciyar abin da ya kamata a cikin aiki da gidanci.
To alhamdulillah. Allah ya maka albarka. Na gode.
Amin Umma.
Allah ya maka albarka.
Ina za ki je?
Tun da ka dawo gidan nan, nake jiran ka ban takardata. Amma baka bani ba. Shi isa zan tafi gidanmu, don na san cewa bani da wani mutunci da kima yanzu a idon ka mijina. Na san Dr. Kamis ya riga ya faɗa maka cewa kowace ce ni. Wallahi kunya haɗa ido nake yi da kai.
Dago idan ki kalle ni matata. Ni ya kamata in ji kunyar haɗa ido da ke, domin abubuwan da na aikata sun fi naki muni.
Amma ina jin cewa abokinka ya rufa min asiri ne ko? Bai faɗa maka cewa na zubar da ciki har sau 5 ba, kuma bai shaida maka da cewa ba zan ƙara haihuwa ba har abada.
Ya faɗa min komai, bai ɓoye min komai ba. Amma duk da haka, ina zaton kin fi ni matsayi a wajen Allah. Domin da wannan hannun nawa, na kashe jarirai sun fi 1000. Ina tsammanin aurenki da na yi shi ne sakamakon da Allah subhanahu wa ta'ala ya min tun a duniya kafin in koma gare shi. Na ɗauka cewa ni mai dabara ne. Ashe Allah shi ne mai hikima, shi ne mai buwaya. Don haka ki koma gidanki ki zauna. Ke ce matar da ya dace in ci gaba da zama da ita. Domin ni ma ba zan samu daman haihuwa ba.
Kana nufin ka ce min Ni ce Allah ya zaɓa maka a matsayin matarka? Duk da halayya na wa'inda ba su da kyau?
Ke ce kika fi dacewa da ki zauna a matsayin matata. Ina roƙon Allah ya sa jarabtan da zai mana kan waɗannan abubuwan da muka aikata a duniya ya zama na wannan shine ya zama na ƙarshe.
Amin ya Allah.
Ki mai da kayanki ciki.